Haɗa sallar Juma'a da la'asar idan hadari ya taso? A'a, in haka, amma dai ƙauli rajihi dai a Malikiya ba sa ganin haka. Akwai amma mazhabin da suke ganin idan ruwa ya taso ana Juma'a, in an yi Juma'ar za a iya haɗawa a kuma la'asar nan take. Akwai mazhabin da suke ganin haka. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, akwai bambancin sallar gawa ta mace da ta namiji, yaro ko babba? Kawai a wajen canza lafazi ne, Allahumma gafirhu, Allahumma gafirha. Sai kuma inda za a tsaya, in mace ce a tsaya daidai bayan ta da za a kare ta daga na baya, namiji ne kuma a tsaya daidai kirjinsa. Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya. Don Allah malam, macen da take idda da ciki sai ta yi ɓari, shi ma hukuncin mai idda da ciki kenan? To, ya dangana ga girman cikin. Idan cikin ya kai wato kwana 120, wata 4 kenan, to in ta haife shi ya zama ta gama idda. Idan kuɗan ƙanƙani ne, bai zama halitta ba, to wannan ɓari ne kawai, dole sai ta yi wata 4 da kwana 10. Ba za ta ƙirga wannan cikin a matsayin alamar gama, don bai ma zama cikin ba, bai ma zama halitta ba, balle a ce an haife shi. Ɓarar da shi aka yi, babu rai, ko kuma bai gama zama halitta ba. Malam, muna tare da wani maƙoci na a kasuwa, amma ba musulmi ba ne, Kirista ne. To malam, duk abin da ya same ni yana zuwa. Idan aka yi min rasuwa yana zuwa ya yi min gaisuwa. Haka idan abin farin ciki ya same ni yana zuwa ya taya ni murna. To malam, mahaifina ya rasu, mahaifinsa ya rasu, kuma ya gayyace ni bikin binne shi. Malam, idan na je ina da laifi? Ka je, amma kakka je gurin da za a yi sabo, kamar gurin da za a sha giya ko za a yi rawa ko za a yi kiɗa. Amma ka je ka same shi a gefe ka ce, ashe mahaifinka ya rasu, to sorry fa, sorry, sorry fa. Wanda ce, ni ma'aikacin banki da industry ne, wato bankin masana'antu na federal government, kuma ina tare da su sama da shekara 3. Mafi yawancin manyan companies na kudu da arewa a bankin suke karɓar kuɗi loan don samarwa da ƙasa abin da za ta yi amfani da shi. Amma wasu loan ɗin akwai interest. Malam, a matsayinsa na bankin ƙasa gaba ɗaya, mu musulmai menene halaccin aikinmu a wajen, ko menene shawararka gare mu? Akwai wata da ta taɓa, wato ita ma tana babbar darakta ce a shi wannan bankin na Bank of Industry. To kuma ta aiko tambaya, wani malami ta tambaya, ko kuma wani malami ta je yana karatu, ya ce wannan bankin akwai haramun a ciki, da haka baya halatta musulmi ya aiki a ciki. Da ta ji wannan sai hankalinta ya tashi, sai ta ce za ta bari. To sai aka haɗa ta da wasu malamai, suka ce mata ba laifi, ta iya yi. Ta ce a'a, ita fa ka a jefa ta a ruwa. Duk fa abin da take fa ba ta so ta je lahira Allah ya ce mata ba aljanna ba, ko kuma ce sai ta bi ta wuta. Ita fa ba abin da ya dame ta gaskiya, in dai aka tabbatar aikin nan akwai matsala za ta bari. To aka ce to aka kakai mata malamai, wasu su ce mata halal, wasu su ce mata haram. Aka ce to ke yanzu wa kika yadda da shi? Ta ce ita in ba Malam Daurawa ba ne ya ce ta yi aikin nan, ita ba za ta yi ba. Na ce to ni kuma da ta ce ni ko ban san ba ni da cikakken masaniya akan wannan harkar bankin. To amma akwai wanda zan iya tambaya, ni ma amsa da ya bani in na gamsu ni ma sai in gaya miki. To shine Dr. Bashir. A lokacin na kira shi ya dawo daga ƙasar Rasha, ya ce saukarsa kenan kira na ya fara ɗagawa. Na ce masa to tambaya gare ni. Kaji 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 wata mata ya ce gaskiya ne abin da aka faɗa, wannan banki akwai ruwa, akwai kaza, akwai kaza, amma suna ƙoƙarin buɗe window wanda za a dinga hulɗa da musulmi gwargwadon yadda addinin su ya ci. Amma fa ba buɗe windon ba yanzu. Amma shi shawararsa shine duk wanda yake da kyakkyawan niyya a ransa cewa ba ya shiga gurin nan ne don ya sata ko ya goyi bayan kuɗin ruwa ba, yana yin taka tsantsan yadda zai taimaka wa musulmi ya kuma rage wata ɓarnar, shi yana gaba laifi ya aiki a gurin. Amma in ya ga hankalinsa bai kwanta ba, to yana iya canza wani gurin. Don ba za ka ce mutum shi imaninsa ya kai ba zai iya ba, kai kuma ka ce lalle sai ya yi. Amma wani ko ka ce ko ba ma zai tambaye ka ba, zai je ya abinsa ne. To wanda zai tambaye kan kuma sai ka duba ka ga idan imaninsa da ƙarfinsa ya kai ba zai iya ba, zai ka ce to ya canza wani guri, tunda ba zai nutsu ba. In kuma ka ga cewa yana da wata niyya da kake ganin niyyarsa ta alheri ce da zai iya rage wata barna, tunda akwai barnar da za a iya kau da ita gaba ɗaya, akwai wacce ba za a iya kau da ita ba, sai dai a rage mata ƙarfi ko a rage mata yawa ko kuma a dakatar da ita ko a tsayar da ita. Kuma dama ita barna an ce dangane ga kau da ita kashi huɗu ne. Akwai barnar da za ka iya kau da ita 100% alheri ya maye gurbinta. Ibnu Qayyim ya ce wannan ya kamata a yi. Akwai barnar da in ka ɗauke ta, wata barnar ce irin ta daidai wa daida za ta zo gurinta. To nan ya za a yi?
Sai malamai su ga to a auna da wacce za a kawar din da wacce za ta maye gurbin nata. In an ga wacce za ta maye gurbin nata ta fi hatsari, to sai a batta ita waccan din. Sannan akwai barnar da in an ɗauke ta ƴar ƙarama za ta tsaya a gurin, in an kau da babba za a iya samun ƙarama. Yace to wannan ana iya ɗauke me babbar ko da kwa za a iya barin ƙaramar. To wannan shine abin da ake kira iza tazahamatul masalihu quddima a alaha wa iza tazahamatul mafasidu quddima akhaffaha. Idan barna da barna suka haɗu, ba za a iya ɗauke su gaba ɗaya ba, sai a ɗauke babbar ta hanyar ƙaramar. Idan maslaha da maslaha suka haɗu, ba za a iya yin su gaba ɗaya ba, to sai a ɗauki babban maslahar, sai a ɗau aje ƙaramar. Idan barna kuma da maslaha suka haɗu, to sai a duba dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbul masali. Tun kuɗi abin da zai cutar ya fi jawo abin da zai yi amfani. To gwamnatin tarayya ita ba ruwanta da ka'idar abin nan sai ya hau ka'ida ta musulunci, domin ita ce a take yi kowa nata ne, ba ruwanta da addini, ba ruwanta da addinin wani. Tana tsara abinta ne gwargwadon gwamnatin tarayya don kowane mai addini da mara addini ya shiga ciki. Shi yasa ba za ka ga addini a ciki ba. To shi yasa waɗanda suke aiki irin wannan suke shan wahala. To wani aikin za ka ga yadda musulunci ya ce a yi, an yi sa'a gwamnatin tarayyar ma ya yi daidai da abin da musulunci ya ce. To kaga anan ko da ba su kira shi da sunan musulunci ba, kai in kayi, kayi ne da niyan cewa abin nan bai saba musulunci ba. Sannan wani abu na gwamnatin tarayyar za ka gan shi tsantsan saɓan Allah ne kwata-kwata, in ka shige shi ka shiga rigima. To kaga irin wannan, kaga mai hankali ba zai shiga kai tsaye ba, sai in akwai wata cuta da za a iya tarewa. Na biyu, na uku shine wanda akwai wani abu na kirki a ciki, akwai wani abu da ba na kirki ba. To nan ne za a duba a ga ko kuma in ba a shiga ba za a iya amfani da abin a cutar da mu. To don ka tare mana wannan cutar kana iya shiga. A wani ya ce na san sharri ba don ne sharri ba, sai don in kiyaye kaina da al'ummata daga sharri. Wanda bai san sharri ba zai iya fadawa cikinsa ya ɗauka alheri ne. To wannan fatawar ta Dr. Bashir ita na gaya ma wancan baiwa Allah. Nace mata to kin ji abin da ya faɗa. Idan kina da wata niyya mai kyau ta san gyara da kuma rage cuta da rage barna da taimakawa waɗanda suke da rauni, waɗanda da ba dan kina gurin ba za su samu ba, ko taimakawa wasu a rage musu wani abin da ba dan kina nan ba za a rage ba, to kina iya zaman ki ci gaba da aikin ki. Kuma kin ga ke mai rauni ce, ba abin da zaki ƙara ba abin da zaki rage, kawai sai dai ki aiki karɓi albashi. To ki canza wani gurin da kika fi kwanciyar hankali da shi. To kaga wannan fatawa ta dace da shi ma wannan ko za a iya haɗa sallar. To shikenan, tambayoyin ma sun ƙare. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.